To amma wannan jari hujjanci da PDP take yi shine yasa misali shugabannin PDP, misali ce ciyaman na fati da sakataren fati da duk mai bakin faɗa aji a PDP yau baka jin ko tari na wani a cikin PDP a yau. Misali, a yanda ake a tsarin siyasa, Suna da gwamnoni 12, suna da caretakers committees, suna da waye, duk suna da tsari na siyasa.
Duk da suna da gwamnoni 12 a ƙasar.
Misali, duk abin da zaka abin nan.
Kana nufin ka ce kaza biyu sun gaza romo kenan ko me?
Amma ka to
A'a, ka faɗa da bakinka.
ai abin da ya kaman haka, kamar yadda na faɗa in sake maimaitawa, barin yayi kama da mutum.
To,
Misali PDP ta gaza, ya zamanto APC ta zo ta karɓi ragama, ita ma dai ta gaza ɗin.
ita wa?
Ita APC da ita ma ta gaza, yawa ta bi layi.
Au, ita ma ta bi layi kenan.
A yanzu abin da to dalilin shine misali ai misali ai din dan Najeriya ai tun daga kan Buhari misali mulki mun ga yadda ya yi rikon nasa ludayin, mun ga kuma mai girma yau Bola Ahmad, to in ma ba ya karya ba dai ya batar da shi dan mun neme shi mun rasa.
Me yasa ka ce ta bi layi? Me dalilin ka? Ya karya ludayin ne? A'a, ya ba wani yanzu, wani ludan ne ba ya mika ma wani yana tsotson hura da sauran kayan.
Yawa a daidai lokacin da ya miƙa mishi sai muka ga wutar lantarki an mai da ita kawai sai mai kuɗi yake iya biyanta.
To,
Misali a ƙarƙashin mulkin APC sai muka ga cewa man fetur ya zama wani farashin da a shekarar da ta gabata kawai in an ce ma man fetur zai kawo wannan farashin ba za ka yarda da wannan maganar ba.
eh.
Sai muka ga naira ta faɗi ƙasa warwas, muka ga ita ma ta koma wani farashi da in aka ce ma yau dala za a sayi dalar Najeriya, dala Amerika guda ɗaya a naira 1,600 zuwa da 700, sai ka ce shi ma duk ba zai ba. To wannan shine rikon ludayin da muka ga APC tana yi, ya rage ma ɗan Najeriya sai ya gani shi da aka bashi ludayin shi yanzu karyawa yake yi ko kuma ƙoƙari yake dan hada guragutsan yake dinkewa. Misali getta ya zama na ludayin ko kuma dai lalata wannan, sai mu bar masu kallo da wannan yawa yawa su nazari akai, su sharhi akai.
Su yi nazari, su yi sharhi.